Yaro daga fitowa social media, bai kai mu ambaci suna ne ba, amma saboda ya yi izgili da ibada, shi yasa za mu mai suwa mai martani.
Tabbas Abdul Saraki ya fara wuce gona da iri yanda yake yunƙurin jirkita ƙwaƙwale da tunani na matasa ta hanyar kada su tashi su nemi abin da za su rufa wa kansu asiri, a'a, su wuce gona da iri wajen nuna wa duniya cewa suna cikin wadata, suna cikin alheri. Wai wannan shine kare mutunci a wurinsa. Kwatsam ana ƙoƙarin yin sallar layya, babban sallah, wannan bawan Allah ya fito ya wallafa bidiyo a shafin sa wanda kuke gani a gefe na. Zan sanya muku jerin bayanin da yake yi dangane da yanda zai ɗaura mutane akan riya da wato ainihin alfahari akan abin da ya shafi ibadar Allah ta yanka. ‘Yan uwa masu kima, yana daga cikin abubuwan da ke lalata ayyukan bayi shine yin abu ba don Allah ba. Taƙawa shi kaɗai Allah yake buƙata, ba jini ko nama ko wani abin da ya kama da haka game da ibadar layya. Saboda haka jama'a, kafin mu yi tsokaci, za mu sanya muku ku ji muryar shi wannan matashi da yake kiran kansa shugaban kare mutuncin matasa. Sa'an nan mu sanya irin martani da wannan malami ya yi masa a cikin wannan bidiyo da kuka saurari takaitaccen bayanin malamin. Mu fara da shi, kuma a ƙarshe akwai tsokaci na a taƙaice insha Allahu ta'ala.
Niyyar yin layya kuma aka sace ragon, kaga baka ɗaya daga cikin wanda za a ce ta ƙare musu a unguwa sun kasa layya. Sannan akwai tsari na biyu. Shi kuma tsari na biyu shine wanda za a baka rago ko sa a yanka a ƙofar gidanka, a feɗe shi, a shiga da shi cikin gidanka. In aka shiga da shi cikin gidanka, ka samu ɗaki guda ɗaya ka ajiye mana naman mu, ko da ɗan kaɗan, kar ka yanka. A tsarin fom ɗin mu komai mun rubuta, kar ka yanka mana nama ko ya yake. Ƙarfe 12n dare a mota ko ƙarfe 2n dare za mu zo mu fita da naman mu, mu dawo da shi restaurant. Dama shanu ne wanda ake yanka su a restaurant ko kuma na hotel. Saboda haka za mu dawo da su, mu soya kayan mu a siyarwa da ma'aikata su wanda suke zuwa su ci abinci da sauransu. Kai kuma ko banza ka kare mutuncin ka, ka razana ya ungoku, baka ɗaya daga cikin wanda za a ce ta kare musu akan wanda ba su yanka saniya ko ragon sallah ba.
Akwai wani yaro daga fitowa social media, bai kai mu ambaci suna ne ba, amma saboda ya yi izgili da ibada, shi yasa za mu mai suwa mai martani. Wai shi shugaban wata ƙungiya ce, wai ko ta kare mutunci. To ita wannan ƙungiyar ƙungiya ce ta zubar da mutunci, ba ƙungiya ce ta kare mutunci ba. Wai abin da yake bayani shine, wai duk samari wanda ka sun ya baza capacity ya firgita mutanen unguwa, wai sun ɗodu shanu, za a baka hayar sa, sai ka kawo shi ƙofar gidanku ka ɗaure. In ka ɗaure shi ƙofar gidanku, ran sallah za a yanke shi a ga cewa lallai kai kai laye da shi. Da daddare sai su zo sai su kwashe naman su sai su wuce. Don Allah ka duba ka ga wannan iskanci. Kaga yana sa mutane su yi riya, ko ba haka ba? Ba riya bace. Sannan kuma da ƙarya, abinda ba naka ba ka zo ka yi ƙarya shi, abinda baka mallaka ba, kuma fa abinda ibada ce. Yanzu duk da ibada sai kun sa ta cikin al'amuranku na wasa da na shiririta. Duk da ibada, duk shiririta gada kuka ta yi, kuna sa matasa na banzatar da kuɗi, kuna sa matashi ya yi abin da ya yi ƙarfi ne, ya yi abin da zarafi ne bai kai mai ba, bai kai mai ba. Wallahi matasa, ku shiga taitayinku. Muna lokacin da ya kamata a ce matasanmu sun san ciwon kansu, sun yi tanadi, sun yi abin da ka unhwaninsu, ba irin waga shiririta ba. Wai matashi ya kashe abin nan 100,000 kaza ko miliyan kaza, wai dan ɗaya ya haɗa taro, wai ya baza capacity. Wataƙila mahaifiyar shi na buƙatar capacity, bai bata ba, amma wai tarawa zai yi, ya tara taro, ya ɗauko hayar jeep, mota, wai kawai wai saboda ana son wai a baza capacity. Duk wannan shiriri ta ce. Muna lokacin da ya kamata a ce matasanmu su haɗa kansu a dumfarin matsalolin ƙasan nan, a dumfari abubuwan da ka damu mu. Matasanmu su je su san ciwon kansu, su nemi kuɗi, su yi karatu na boko da na addini, su shiga siyasa, su ya zan kuma suna da kishin addini. Amma duk matasa sun mai da hankali ga wannan shiririta. Menene wannan ba shiririta ba? Shiririta ce. Ku duba ku ga takwarorinmu matasan kudu suna mai da hankali ga irin wannan shiriritar? Ba Su mai da hankali ga irin wannan shiriritar, haɗa kansu suke. Yanzu daga sadda an ka ƙirƙiri wannan ƙungiyar ta kare mutunci, irin tarurrukan da an ka yi yau, inda tarurrukan nan an yi su kan matsalar tsaro wadda ka damu mu a ƙasar nan, matasan su aika saƙo ta social media ta ko'ina, a dumfari gwamnatoci da ko'ina, a je a gana da gwamnoni, a gana da sarakuna. Ko ba a magance komi ba, ba a magance duka ba, abun zai ɗanyi tasiri, ko ba haka ba? Amma mu matasan mu, duk inda harkar shiririta take da harkar ƙarya, suna can, suna can. Kaga mutum ya yi abun da bai da zarafi ne, ƙarya ce kawai, ya gina rayuwa ta akan ƙarya. Ba za ka yi da nasari ba sai nan gaba. Ai ƙa'ida ce, sharɗin nihayati tashihul bidayati wa faqidu sharɗi bil mashruɗi la yati. In dai kana son ka yi ƙarshe mai kyau, to ka yi gini mai kyau. In dai son haka ka yi ƙarshe mai kyau, to ka gina kanka gini mai kyau tun cikin ƙurciyarka. Ka wa kanka gini mai kyau. To gini mai kyau, kana wa kanka gini mai kyau bisa ga irin wannan shiririta? Ka jawo abin da ka ce lokaci ne bai baka ce sai ka yi shi.
Da farko muna nasiha da jan hankali ga shi wannan matashi mai suna Abdul Turaki, ya sani duk wasa wasa, banda wasa da abin da ya danganci addini, domin duk abin da yake da alaƙa da addini, wasa da shi ko izgili gare shi yana iya kai ga mutum zuwa ga fita ga addinin gabaki ɗaya. Muna masa nasiha, muna jawo hankalinsa ya ji tsoron Allah. Kuma wannan salo da irin wannan abu da yake yi na wato ainihin jirkita ƙwaƙwalen matasa daga barin nema na halal da wato ainihin ɗaukar rayuwa da sauƙi da wato ainihin tsayawa a matsayar da Allah ya ajiye mutum, wallahi kuskure ne. A ce yau arzikinka bai wuci naira miliyan 1 ba, a ce kai kuma Abdul Turaki kai ne za ka zo ka faɗa wa mutum yadda zai je ya kashe 500,000 don tsara wasu abubuwan da zai nuna wa duniya cewa yana da arzikin sama da miliyan 50 ko 100, alhali miliyan ɗayansa ma hala ba ta cika ba. Wannan shi ne kare mutunci? Kamar yadda malamin nan yake faɗa, za mu iya kiran wannan da zub da mutuncin kai. Wallahi kuma ba za ka gane zub da mutunci ba ne sai ka mutu ka koma ga Allah. A ce ka ƙarar da rayuwanka wajen ƙarya, wannan ko a duniya ai mummunan shaida ne. A ce dai mutum maƙaryaci, ƙarya. Duk da mutanenmu na yanzu ba sa kunyan yin ƙarya, amma muna fatan Ubangiji Ta'ala ya sa wannan matashi ya ɗauki nasihan wannan malami ya yi amfani da shi. Mu ma da muka saurara, Allah ya sa mu yi amfani da shi, ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji na daidai. Na kuskure Allah ya wato ainihin shi ganar da shi malamin da mu gabaki ɗaya don guje ma wato aukawa ya zuwa ga kure. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, ba zan tsawaita bayani ba, a nan zan tsaya. Ubangiji Ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.